Daga tarihi, mun fahimci cewa ƙiyayya kan makantar da mutane har ya zuwa raba iyaye da 'ya'yansu. Ummu Salama, wadda ta zama mahaifiyar muminai, matar Annabi, Ummu Salama, lokacin da ta ƙudiri niyyar yin hijira, mutanenta sun hana ta yin wannan hijira. Aka ƙwace ɗanta daga gare ta, aka raba ta da jini da tsokarta, sannan aka rufe ta ba tare da 'ya'yanta ba na tsawon watanni, kawai saboda ƙiyayyar da suke da ita na wannan sabon imanin da ta yi. Haka kuma irin wannan tsananin ƙiyayya, irin wannan ƙiyayya da tsana ga wasu ana yin ta a irin wannan lokacin. Jami'an shige da fice da aka fi sani da ICE sun raba dubbannin mutane daga 'ya'yansu, kuma suka kulle 'ya'yan a bututu. Har ya zuwa yau ba mu san adadin dubbannin da suka samu kansu cikin ƙunci a fili ko aka ci zarafinsu ba. Ba mu san adadin ɗaruruwan ko dubunnan da har yanzu ba a haɗa su da uwayensu da ubanninsu ba. Ya ku musulmai, ba za mu zura ido mu yi shiru ba a lokacin da ƙasarmu ke yin wannan ɗanyen aiki ba. Annabinmu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya raba uwa da ɗanta za a raba shi da masoyansa a ranar lahira. To mu tabbata ba mu yi shiru ba a lokacin da ake ɗanyen aiki da mugunta. Kuma na ce, ‘yan uwa maza da mata, wannan abin tashin hankali ne. Muna kallo waɗannan wakilan wanda yawancinsu ma iyaye ne za su bi umarni kuma su bi umarni a makance, kuma wannan kiran jan hankali ne ga wasu waɗanda suka yarda da cewa sansanonin tsare mutane ko wanda suka fi su muni ba zai faru a nan ba. Idan dukkan hukuma suna bin doka cikin sani ko a makance, su raba kai tsaye ƙananan yara da iyayensu a cikin kuka, kuna jin za su kasa? Idan doka ta zo cewa su kama musulmai, kuna jin za su kasa aiwatarwa? Idan doka ta zo aka ce su kewaye wata ƙabilar ko ma fiye da haka? Wannan abin tunani ne gare mu mu musulmai da sauran ƙananan ƙabilu. Kuma mun koyi wannan ne daga tarihi.